Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ina mai muku albishir, a yau insha Allahu zan fara karanta muku littafin Na Dawo, ci gaban jarabar rayuwa, wanda Sanasiya ta wallafa shi. Kashi na ɗaya. Ɗagowa ta yi daga jinginar da ta yi, ta kalli agogon hannunta, sannan ta mayar da kallonta ga Al'amin ta ce, "Na ga har yanzu bai dawo ba, bara na dubo shi. A'a, bara na dubo maki shi." Murmushi ta yi sannan ta sake cewa, "A'a, ka bar shi na duba, saboda na ga lokaci yana tafiya, yanzu mintuna 20 ne suka rage jirgin mu ya tashi." "To mu je mu duba mana, ke ki zauna tunda baki jin daɗi." Adam ya faɗa yana miƙewa tsaye. "Na gode," ta furta tare da zama. Tana ɗan dafe kanta da ta ji kamar yana shirin darewa. Adam da Al'amin suka fita suna laluben inda za su gano Aiman. Can suka hango sa a tsaye. Dukkansu gabansu ya faɗi ganin Sadiya da Salima, domin sun san Sadiya ba 'yan biyu ba ce, haka Salima. Alamin kuwa kamar zai tashi sama haka ya riƙa sauri don ya ƙarasa gurin. "Wai me ke shirin faruwa ne? Nazir, anya ba mafarki nake ba?" Haka suka ji yana faɗa a daidai lokacin da suka ƙarasa gurin. "Sadiya?" Adam ya furta yana kallon ta. Fashewa ta yi da kuka tana faɗin, "Yaya Aiman, ni dai mu je gida ka ji komai, domin dawowa ta kenan na taho gare ka, saboda Umma ta shaida min kana nan, shi yasa na ce Nazir yayi sauri ya kawo ni." "Ok, mu tafi gida." Yana ƙoƙarin juyawa Al'amin ya ce, "Wadda ka bari kuma fa, wa kenan?" Baki suka saki suna kallon shi kafin Adam ya ce, "Aiman, har yanzu so bai daina ruɗar da kai ba? Sadiya ce ta dawo fa, mace mafi soyuwa a zuciyata. Please mu je gida sai mu yi maganar. Sabina fa, ko ka manta da ita ne?" Sai lokacin ya tuna, ya juya yana kallon gurin kafin ya dawo da hankalinsa ga Sadiya. "Wace ce Sabina?" Shine tambayar da ta yi masa tana kafe shi da ido. Wata ce, dakata malama, ba da ke nake ba. Ta katse Salima cikin tsawa. "Aikin banza, ashe halinki da ake faɗa ba haka ba ne? Ni da na san haka ne, da ba ma zan zo ba, kun ga tafiyata." Ta juya ta tafi, Nazir ya yi saurin binta yana ba ta haƙuri. "Yaya Aiman, kai nake saurare, wace ita?" Dama bayan tafiyarki ne ka aure ta?" Ta ƙarashe masa maganar. "Ina so mu je gida, a gajiye nake." Al'amin da Adam sun zama hoto a gurin don sun kasa cewa komai. "Yaya Aiman, na ce maka gida nake son zuwa, please mu tafi, zan maka sauran bayani a can." Amma me, ko ka daina sona ne? Kada ka manta ni matarka ce. Zai yi magana ya hango Sabina ta nufo inda suke, dukkansu ita suka zuba wa ido har ta ƙaraso inda suke. "Saura 10 minutes flight ɗinmu ya tashi. Tun ɗazu na ji ka shiru. Sai su Al'amin suka ce min bara su nemo ka. So su ma na ji shiru, shi yasa na ce bara na fito na duba." Aiman ɗin take kallo. Ita ba ma ta lura da Sadiya ba, don ta yi tunanin Salima ce, shi yasa ta share. "Jirgin ku zai tashi zuwa ina kenan?" Sadiyar ta yi magana cikin tsiwa. "Zuwa Germany," Sabina ta bata amsa, sannan ta ci gaba da cewa, "Salima, har yanzu ba kya ji ko? Don Allah ki riƙa kare martabar aurenki." Hannu kawai ta ɗaga ta wanke Sabina da mari, marin ta ji shi har tsakar kanta. Rintse ido ta yi tare da cije leɓe, hawayen azaba sun jiƙa fatar idonta. "Kada ki ƙara shiga abin da ba ruwanki, kuma da ke maganar Salima, wannan Sadiya ce, kuma na dawo. Na dawo ne da babban shiri. Ba wannan Sadiyar ta baya ba da kuka sani ba ce." "Anya Sadiya ce kuwa?" Adam ya yi tambayar. "Ita ce, amma kuma halin ya canza," ta faɗa cikin izza. "Adda, don Allah ki yi haƙuri, ita ma matarsa ce. Ita ce wadda ya aura bayan mutuwarki." Nazir ya yi magana cikin rarrashi. "Bayan tafiyata dai, amma wanda ya mutu ai baya dawowa, Nazir." "Haka ne, amma ki sassauta please." Sabina da ƙyar ta ware idanunta tana kallon Sadiya da take jin labarinta. Idan wannan ita ce Sadiya, shikenan Yaya Aiman zai daina sona, domin yana son Sadiya fiye da komai a rayuwarsa. Wannan wace irin jarabawa ce? Ya Allah ka tausaya wa rayuwata. Ta yi maganar a zuciyarta yayin da wasu siraran hawaye suka bayyana a fuskarta. Idan ma matar shi ce, to a yau aurensu zai ƙare, don babu wacce ta isa na sharing miji da ita. Yanda Sadiya ta yi maganar ne ya saka Sabina saurin saka hannayenta biyu ta dafe kai saboda yadda ta ji yana neman darewa. Kun san masu fama da brain tumor ba su son a ɗaga murya ko yaya ne. "Yaya Aiman, ba na son magana da ƙarfi, ka faɗa mata." "Kada ki so, kuma sai na yi, ki mutu kin ji?" Da tsawa take yin maganar, sai gani suka yi Sabina ta zube a gurin. Ya ilahi, Al'amin ya faɗa tare da kallon Aiman. Ita kuma tana tsaye ta kama ƙugu. Aiman, matarka ce a ƙasa sume. Sai lokacin Aiman ya motsa ya ƙarasa gaban Sabina ya ɗago ta. Aikin banza, ƙarya kawai. Cikin ɓacin rai Al'amin ya kalle ta ya ce, "Wannan wani irin wulaƙanci ne? Ke haka aka miki? Da son Aiman ɗin kike?" Kallon shi ta ranta ɓaci ta ce, "Ai duk duniya ta shaida ina son shi." Daga baya kenan, wani irin rashin mutunci ne baki masa ba? Wani dare ne jemage bai gani ba? Daren mutuwarsa. Ta ƙarasa magana tana ma Al'amin kallon wulaƙanci kafin ta ci gaba da faɗin, "Daman ai kai na daɗe da sanin baka ƙaunar ganina da shi, kuma wallahi zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi." A daidai lokacin Sabina ta farfaɗo, Aiman ya riƙe ta sosai, hancinta har ya fara fidda jini. "Wallahi yayi Aiman, dole ka saki wannan garar. Ka wani riƙe ta wai matarka." Nazir kallonta kawai yake yana mamaki, Sadiyar da bata da hayaniya ga zurfin ciki, amma yau ita ce haka? Sabina kuwa idanunta bibbiyu suke gani. Ta kasa tashi tsaye, a hankali ta furta, "Daman na faɗa maka ba zan je ba, ka tilasta min." Ji yayi kamar ya mata hawaye, kallon Sadiya yayi wanda da ya kalle ta sai ya kasa cewa komai, sai ka ce wadda ta asirce shi. "Aiman, an fara kiran jirgin ku, ya kamata ku hanzarta." Al'amin ya furta yana kallon Aiman ɗin. "Wallahi matuƙar ka ɗaga ƙafa ka bar nan, to babu ni babu kai, sai dai ka nemi wata ba ni Sadiya ba. Kuma wallahi ba zan yafe ba, domin ka min rashin adalci." Da ɗan guntun hawaye ta bar gurin. Aiman ya saurin binta, Al'amin na kiran shi amma ina, yayi gaba. Cikin ɓacin rai ya kalli Nazir ya ce, "Me yasa za ku yi haka? Kun yi wa Sabina adalci kuwa? Babu yadda ban yi ba Umma ta bari sai ya dawo. Har cewa ne wataƙila sun tafi, amma Umma ta ce idan ban kawo ta ba zan shiga cikin fushinta. Ya aka yi ta dawo?" "Adam, don Allah ku ɗauko min trolley na, jirgi baya jira sai dai a jira shi." Ta furta cikin jin jiki. Da sauri ya juya ya shiga ya ɗauko mata. Janta ta yi, ta Aiman kuwa ta ce, "Wannan nashi ne. Sabina, ki jira in je in kira shi ku tafi." Murmushin ƙarfin hali ta yi tare da faɗin, "Idan na yi haka na yi rashin adalci, yau ta dawo bayan ta kwashe shekaru ba ta nan. Yana da kyau na tafi ni kaɗai, domin ko mun tafi to hankalinsa yana nan, ga trolley ɗin shi, ni zan wuce." Wani hawaye Al'amin ya ji yana neman zubo masa, ya yi saurin tare su ta hanyar saka yatsa yana goge su kafin su fito. "Idan kun je, ya zaki da masauki? Asibiti ya riga ya tura kuɗaɗen ga wani wanda aka haɗa mu da shi. Kada ka damu Al'amin, na gode." Jan trolley ta yi ta fara tafiya, sai kuma ta ɗan tsaya ta juyo tana murmushi mai ɗauke da hawaye. Sai ta dafe goshinta sannan ta ce, "Al'amin, don Allah ka kular min da yaya Aiman. Idan kuma na mutu a can, ka nema min yafiya a gurinsa. A ɗan zaman da muka yi, ni ma na yafe masa." Sai lokacin Nazir ma ya ji ƙwalla ta cika idanunsa. Adam ko ya juya baya yana goge hawaye da hanki. Har ta shiga jirgi suna ganin ta. Jirgin na tashi sai ga Aiman ya dawo da saurinsa. "Ina Sabina? Ka ba mu ajiyar ta ne?" Al'amin ya faɗa rai a ɓace. "Wace irin magana kake faɗa, Al'amin? Kai wacce kake faɗa? To ga jirgin su can ya tashi. Tunda kana siding, ta ya za ka ga daidai?" Yana gama faɗa ya ja gajeren tsaki ya wuce. Adam ya ƙaraso inda yake ya dafa shi tare da faɗin, "Ni kaina ban ji daɗin abin da kai ba. Gashi daman ba ta da lafiya. Ka manta ita ma Sadiya tana da ciwon zuciya? Ko ma menene, ai matsayinsu ɗaya a gurinka, domin dukkansu matanka ne." "Adam, na ruɗe ni, gashi ita ma Sadiya ta hau napep. Na san gida ta yi, ina fatan kar wani abu ya same ta, domin ta tafi tana kuka. Amma yanzu dole na bi Sabina, don ita ma wani abu zai iya samun ta. Ka san yanzu dole ka biya wasu charges domin ka yi missing flight ɗinka." "Ko nawa ne zan biya ni kam." Sai da suka fara zuwa ya biya kuɗin. Sai dai jirgin da zai hau sai nan da 48 hours. Don haka suka bar airport ɗin suka nufi gidan Umma. Daman Al'amin tuni ya yi tafiyarsa. Su uku suka yi sallama a falon Umma. Zaune suka ganta kan kujera ta rabka tagumi. Nazir ya zauna kusa da ita yana faɗin, "Umma, me ya faru?" Aiman da Adam ma zama suka yi. Aiman, sai kaga Sadiya kwatsam. "Wallahi ko na yi mamaki sosai Umma, ni kaina har yanzu ina cikin alhini. Yanzu ina take? Ba nan ta yo ba? Ta shigo nan tana kuka, ta kuma shaida min ita ba za ta zauna da kowace mace ba. Yanzu haka ta tafi gidanka. To ni tashin hankali na ma shine Sajida, dan yau ake shirin kawo ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine abin da Nazir ya furta. Amma Umma, ni fa ina mamakin yadda Adda ta zama mafaɗaciya. Ta ce da shirin ta dawo dan ta yi babban yaƙi. Ban gane me take nufi ba. To wai ya aka yi ta dawo? Daman Umma, Kun san bata mutu ba? Sai lokacin Adam ya yi tambayar. Wallahi ban san komai ba. Doctor ɗin nan ya kawo ta, amma ta ce za ta faɗa mana komai. Wai ba yanzu ba. Shi kanshi doctor ɗin na so ya faɗa min, amma bai ce komai ba. Umma, me Sadiya take son zama ne? Ai daman batinin ta san Aiman ba zai zauna bai yi aure ba. Wannan wani irin abu ne? Kaɗan ya hana ta kashe 'yar mutane ɗazu. Aiman ya miƙe yana faɗin, bara na je na same ta a gida. Umma, Sadiya sun san dawowarta kuwa? Sun sani, amma ka san ba za ta je ba. Dan ni kaina mamakin ta nake. Umma, bara na je gida. Adam ma miƙewa yana faɗin, mu je ka sauke ni a gida. Yana driving zuciyarsa na saƙe-saƙe. Adam ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Aiman, ka nutsu ka yi driving a nutse. Adam, na san akwai cakwakiya wallahi. Babu wata cakwakiya, dole Sadiya ta yi haƙuri ta rungumi ƙaddara. Sajida daman ƙawarta ce, sun fahimci juna. Ka san halin mata da kishi, kai kanka ka sani, ba sai an baka labari ba, tunda a cikin family ɗinku an yi hakan. Zan dai lallaɓa ta. Ka san ina ƙaunar ta sosai. Ai kam dai tunda ta gara rayuwarka, amma fa ka kira Al'amin dan na ga yayi fushi da yawa. Murmushi yayi sannan ya ce, rabu da wannan, zai sauko da kanshi. Har gida ya kai Adam sannan ya wuce gidansa. Mai gadi na buɗe masa ƙofa ya tambaye shi ko Sadiya ta dawo. Yana karkarwa ya ce, eh yallaɓai, ta ce ma kar a bari kowa ya shiga idan ba kai ba. Yadda ya ga mai gadi ya ruɗe ya tabbatar akwai matsala. Bai ma kai motar parking space ba, a nan kawai ya yi parking ya sauka da sauri. Yana tura ƙofar falon ya ganta a tsaye ranta a ɓace sosai. Kallon hoton da ke ƙasa yayi. Ya ga ƙaton frame ɗinsa shi da Sabina ne ta ɗauko ta fasa. Sauran kayanta da ke closet duk na ƙona, ta farta cikin ɓacin rai. Akan me zaki ƙona mata kaya? Akan babu wacce za ta zauna da kai ko kayanta ya zauna a gidan nan sai ni matarka Sadiya. Ya ilahi, ya furta yana dafe goshi. Wai Sabina ko sikila? To wallahi sai ka sake ta. Amma ke ma kina da sikila Sadiya, bai kamata ki goranta mata ba. Da mamaki ta kalle shi ta ce, ni za ka gorantawa? Yadda ta fara hawaye ne ya saka shi ya tsorata. I'm sorry, I don't mean to hurt you. Don Allah Sadiya, ki daina kuka, ni ban faɗa da wani manufa ba. Yana so ya rarrashe ta, amma shi kanshi tsoro yake. Da gudun ta zo ta rungume shi tare da cewa, ina son ka yayana, ba zan iya haɗa soyayyarka da wata ba. Ganin haka ya saka shi rungume ta tsam a jikin shi, don hakan ya tabbatar masa da ba fatalwa ba ce. To fa, masu sauraron mu, akwai cakwakiya a gaba. Sadiya ta dawo kuma ta ce ba ta son zama da kowa bayan bata san cewa ba Sabina ce kaɗai matar Aiman ba, har da aminiyarta Sajida. Ku kasance da ni a cikin tashar Sanas Novels TV domin samun ci gaban labarin. Ku yi subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku iya samun sabon shirin mu da zarar mun ɗora.